عبده ليكون للعالمين نذيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura ana kiranta da Suratul Furqani. Makiya ce gaba ɗayanta, amma a wajen jumhur. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce sai dai da shi da Katada suka ce sai dai ayoyi guda uku. Ayoyi guda uku daga cikin ta su madaniyai ne, daga wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara zuwa aya har ta ƙarshe. Waɗannan su madaniyai ne, kuma ta sauka bayan saukar Suratu Yasin. Sannan ta tattauna mawdu'ai da yawa, amma mafi muhimmancin mawdu'an da ta tattauna shine mawdu'i akan Alƙur'ani, mawdu'i akan annabin da ya aka sauka wa Alƙur'anin, wanda shi yafi yawa, shi yafi yawa. Sai kuma a ƙarshe-ƙarshe ta tattauna ainihin siffofi na bayan Allah salihai. To wannan abin da mu'uzamin abin da wato muhimman abubuwa da ta tattauna kenan ita wannan sura. Allah ya ce tabaraka, da wannan ta buɗe. Tabaraka ainihin ba a samu in dai ga Allah aka jingina ta shi ainihin tabaraka ɗin, to ba a aiwatar da shi Alƙur'ani da siga ta mudari'i ko ta amari ba, sai dai mari tabaraka. Kuma ta gangaro a Alƙur'ani har so tara, wurare tara. Ta fara daga Nasratul Arafi, alalahul khalq wa lam tabarakallahu rabbul alamin. Sai kuma na Suratul Muminina, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To sai kuma nan shi a cikin wannan sura tabaraka, tabaraka guda uku ce ta zo. Akwai tabaraka gata, akwai tabaraka ladhi sha'a ja'ala laka, akwai tabaraka ladhi ja'ala fis sama'i buruja. To sai kuma ta ƙarshen zuwa tabara Alqur'ani ta taran ita ce tabarakal ladhi bi yadihi mulk. To ma'anonin tabara sun gangaro da yawa daga masu fassara. Yana daga cikin abin da ta kunsa tabara shine ta'ala qadaruhu. In ka fassara ta da haka yayi, girman Allah ya kai ya kawo, ya girmama. To tabaraka kenan. Ko kuwa tabaraka tanazzaha an kulli shabihin, Allah ta ƙaddasa, ya tsarkaka daga duk wani abin kama, kowaye shi abin kuma. To wannan tabaraka ta ƙunshi wannan. Haka tabaraka ta ƙunshi cewa azumat ainihin barakatuhu wata zaya da khairuhu, albarkarsa ta girmama a cikin bayi, alherin annabi, alherin Allah ya yawaita. To duk wannan ana fassara tabaraka da wannan. Kalmar tabaraka waye ya faɗe ta, waye fara faɗa ta? Shi Ubangiji ɗin shi ya fara tsarkake kansa da wannan kalmar. Sana'u zati ne, mina zati ila zati, shi ne wannan tabaraka kenan. Allah ne yake tsarkake kansa da shi. Wani lokaci ya ce tsarki na ya tabbata saboda na saukar da kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wani lokaci yana yaban kansa dai akan wasu ayyuka da yake wa bayi. To a nan wane yaban ne ya yi? Tabaraka sai ce allazi nazzala alfurqana. Tsarki ya tabbata, alheri na Allah ya kai ya kawo, wanda shi ya saukar da Alkur'ani. Wato Allah na wasa kansa akan girman saukar wasa Alkur'ani ga bayi. Dama abu uku ne ya jero. Na farko ya ce shi tabaraka ya tsarkaka, shi girmansa ya kai da ya saukar da wannan Alkur'ani. Abu na biyu sai ya nuna girman Alkur'anin, bai ce tabaraka allazi nazzala alqur'ana ba. A nan shi ma Qur'anin wasa shi ake yi. Tabarakal lazi nazala sai ce furqana. Alfurqan abin da yake raba tsakanin wannan da wannan. To in ka ɗauki Alƙur'ani a matsayin ma'auni, ka sa shi a cikin ajihunka, duk inda za ka, duk abin da kake so ya rabe maka tsakanin wannan daidai ne ko ba daidai ba ne, ɗauko Ƙur'ani.
Zai rarrabe maka wannan. Idan kai kanka kana so ka san kai waye kai, ɗauko Qur'ani, kalli kanka a cikin Alƙur'ani, zai gaya maka kai ga kai, rarrabe ka tsakanin kai ba wannan ba ne, kai ba wannan ba ne. To Qur'ani aka wasa shi da Furqan. Kaji an wasa abu biyu, to sai kuma wanda aka sauka wa Qur'anin shi ma aka wasa shi a duk nan, duk a cikin nan. Tabaraka, Allah wasa kansa yi, alfurqana wasa alqur'anin yi. To kuma shi wanda aka sauka Qur'anin fa sai aka kira shi abdu, washi ne a nan. Ba a ce tabarakal lazi nazzala alqur'ana ala rasulihi ba, dan kamar shine munasibi. An saukar da Qur'ani ga wanda yake manzan da zai isar da Qur'anin, ko ala nabihi ba, a'a, ala abdihi aka zaba nan. Washi ne babba da ba maka masa. Washi ne Allah yake wasa annabi da girman matsayin da babu mai kamasa, ba kamasa a nan. Wannan idafar sunanta idafa mubhama mutlaka. Abdihi idafa ce mubhama kuma mutlaka. To wannan kwata-kwata a cikin Alkur'ani babu wani annabi da ya haɗa waɗannan guda biyu. Akwai an samu idafa mutlaka amma ba mubhama ba, an samu mubhama amma ba mutlaka ba, amma ba inda aka haɗa guda biyu sai a kansa. Me ake nufi da mubhama da mutlaka? Abinda ake nufi da na farko idlaqi shine abdihi, a saki kalmar abdu din, a raba, Allah ya raba bawa da shi itlaqan, ba maganar a raba waye ba, duk babu wannan. Alal itlaqi shine bawa. Sannan kuma aka ibhami wannan shi bawan da Allah ya yarda ya raba bai faɗi sunansa ba, to waye shi? Wani bawan? An rufe. To duk inda ka samu Allah ya idafa ya raba wani bawa gare shi, to ko dai ta zama ba mutlaka ba. Yanzu Annabi Isa, Allah ya ce in huwa illa abdu, abdun, ai shi ma'ana an nakara shi, an yi ibhami ko an amna alaihi. To da aka ce abdun an raba, ba idafar anan, abdun ba idafar, ba a raba din ba, bawa kawai, amma akwai ibhamin kuma. Kaga ba me, akwai ibhami amma ba idafa. Shi ko Annabi Zakariya aka ce zikiru rahmati rabbika abdahu, kaga an yi idafa, shi kuma ba ibhami, sai aka ce Zakariya, sai aka fito da bawan ba ibhami ba. To duk inda Allah ya ambaci wani bawa ya raba ibadana, sai ka ya ce Ibrahima wa kaza, ba za a ibhami ba, sai an faɗi bawan waye. In kuma aka yi na kira, kamar yanzu can da Allah yake cewa akan Annabi Isa ne shi ma yake magana kan Masihu. To kaga a wannan can akwai inda aka yi shi a nan an yi irafar, an yi irafar, an yi irafar gare shi. To amma kafin idafar shi ba gaba ba, a baya can aka fara faɗar sunan, sannan aka zo aka idafar. To in ta zo a faɗa. To ala eh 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 a ba zalika isa banu ba. Can wannan ce aka yi Masihu, akwai Masihu dai. Yawwa, lan yastankifa Almasihu an yakuna. To abdan lillahi ba gashi an yi rabin ba. To amma an gaya maka kowaye abdan lillahi din kafin a zo wajen Masihu. Lan yastankifa Masihu. To waye Masihu? Annabi Isa. Sannan aka zo aka ce ayyakuna abdan lillahi. Da an ce abdan lillahi ba ambaci Masihu a baya ba, to an yi irin ta annabin anan. An faɗi cewa wani bawa mai girma na Allah, amma ba a faɗi waye ba. Ba za ka ce lan yake ashi Almasihu huwa alladhi lan yastankifa. To duk inda kaga an yi wannan, to wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake faɗa a rufe, ya zama mubhami. To me yasa? Saboda idan aka ibhami, ibhamin da kowa ya cancanta ya zama ya san shi, Ba sai an faɗa ba, to sake faɗa wannan wani abu ne, babauci ne ma. Kowa ya san waye ya cika matsayi na ubudiyya ta Allah, wanda ba sai an ce shi ne wane ba, kai ka san shi ne wane. To sai annabi Muhammadu. Shi yasa wurare muhimmai inda Allah ɗin ya zaɓi wato ya aje matsayi na annabi, to bai aje rasul a wurin ba, bai aje Muhammadu a wurin ba, sai abdu. Subhanallazi asra, makamin gani za a je a yi a nan, sai aka kira shi da matsayin abdu. Za a kira shi da suna mafifici wanda da shi za a yi gani, da shi za a gana da abdu ne a nan. Abdu zai gana da rabbu. Saboda haka kaga matsayi ne a nan. To sai ya ƙi cewa bismillah zai asala bi rasulihi, sai ce bi abdihi. Kamar nan ɗin kuma za a wasa, an wasa Qur'ani, Allah ya wasa kansa, to kuma zai wasa annabinsa, sai wasa shi da abdu. Kamar matsayi na da'awa, wanda abin da ya kawo annabin kenan. Duk wani annabi an kira shi ya tsaya ya yi da'awa na ya cire mutane daga duhu zuwa haske. To haka Allah sai ya ƙi faɗar rasulu ko wani abu a wurin. Wa innahu lamma qama, ba rasulullahi ba. Gashi matsayin na kira ne, sai aka ce Abdullahi. To duk zaka ji, amma ba a faɗi waye Abdullahi ba. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam shine da wannan abin. To wannan matsayi da Allah yake ya ɗora annabi a kai na ubudiyya, wanda ya kai ya kawo a kanta, me ya jawo annabi wannan? Da me annabi ya cancanci wannan matsayin na ubudiyya da wani bawa bai kai kusa da nan ba? Da me? Sai ga ka tambaya kamar ta so ta nauyi. Tambayar sai ka ga kamar ta so ta nauyi cewa me yasa Allah ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mai da shi abdul, tsantsan bawan da ba wanda ya kai shi? To duk tambayar da inda tana da amsa gamsasshiya, to ai bata zama mai nauyi ba. Me yasa? Saboda faralarsa, haka ya so. Wannan ita ce amsa ta farko. Kasancewar zalika fadlullahi kawai yutihi man yasha. Idan da ya ga dama wani zai duba a cikin annabawa ya mai da shi kan wannan din, amma bai yi haka ba, bai ga dama yin hakan ba kuma. Saboda haka ganin damar Allah ce ya ɗora annabi kan wannan kujerar dan faralarsa kuma. Ɗaya kenan. Amsa ta biyu shine saboda Allah ya kalli irin ubudiyar da annabin ya bayar ko zai bayar a rayuwarsa, sai ya laƙaba masa wannan sunan. Wato suna ne da shi ma ya dace da musammahu. Shi mai sunan ya dace da sunan, ba an kira shi abdin ƙololuwar bawa ba kuma ba bautar, ko kuma ba gamsasshiyar bautar da ba mai irinta ba. A irin tasa bautar ma ba mai irinta din. Saboda haka ya cancanci bawa wanda ya zama abidu, asarin bautarsa ga Allah ta bayyana tun kafin ma ba a aiko shi ba. Tun kan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, siffarsa ta ubudiyya ta fara bayyana. Gashi nan kafin a aiko shi, kogon Hira me ya kai shi? Walaƙad tafarraga lil ibadati qabla an yumar, ko wa kana fi mene shahiqil jabalati. An annabi tafarraga lil ibadati qabla an yumar, ya karkade ba abin da yake yi sai ibada, saboda zai zama abdu qabla an yumar, tun kafin a yi masa umarnin ma da yi ibadan ma. Hatta tajaba Allahu, hatta tajaba lahul ilahu waja'a menene, hatta waja'ahu Jibrilu bil bushra wa bil ayati, hatta hastajaba Allahu lahu, har Allah ya gamsu da ibadar tasa. Ya kuma dama can ya neme ya umarce shi da haka ne saboda ya tsaro hanyar da dama ta nan zai biyo. Sai aka aiko masa da sako tun yana cikin wannan ibada. To da haka ya bayyana abidu kafin ma a aiko masa yayi ibada. Sannan bayan an aiko a ibada, to kar ka tambayi ajibun minal ajaib. Bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bayan Allah wallahi abin mamaki ce. Gaba ɗayan da shuruɗinsa da sukuninsa da taharrukinsa gaba ɗaya cikin ibada yake. Kuma ba wai cikin ibada ba, da a ce mutum tun daga farkon lumfashinsa da zai ja na safe har zuwa ya faɗi bai bar ibada ba, ibada a ce ko tasbihi ko sallah ko zikiri ko wani abu gaba ɗaya, to ibadar wace kala ce, ya take saka, ya take ta shi wancan abidu ɗin?
Dan ibada ana yin ta a ɗime lokaci da ita, amma shi mai yin ibada kuma ba ɗaya ba ne da wancan da wannan. Ka ɗauko min sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaban mamaki. Nutsuwa da ake magana a sallah, galiban nutsuwa kayan zuci ne. To in kana so ka ga ɗumanina a sallah, sample ɗin ba zai yiwu ka gan shi a wani wuri ba sai lokacin da annabi yake tsaye yake sallah. Ka ga irin yadda ake nutsuwa a sallah. Idan kana so ka ga tsoron Allah a cikin sallah, subhanallah. To wannan a ɓangaren ibada ta zahiri kenan. Ibadoji gaba ɗaya na zahiri, in za ka kalli manzan Allah a cikinsu, za ka ga surarsu tasa ba irin ta kowa ba ce. Sannan aka zo kuma ɓangaren ibada ta baɗini, me ibadar baɗini? Abin da ya shafi zuci, tsoron Allah, ganin girman Allah, tawakkali ga Ubangiji, sannan ƙanƙantar da kai ga Allah. Wannan ibadar zuci ne. To ta manzan Allah dama, to ai ba wannan ta zahirin ma haka ita haka muke ganin ta. To ta baɗinin fa, waye zai iya magana a ta baɗinin? Amma shi kuma ya gaya mana wani abu wanda shi za mu ɗauka torchlight na haska irin yanda yake a baɗini. Me ya ce? Ya zo a cikin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin Bukhari, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Wanda ya fi kowa jin tsoron Allah ku, wanda ya fi kowa sanin Allah ni ne. To kakka nemi ya yake jin tsoronsa kenan. Baka da ma'auni wurin auna abin da yanda yake jin tsoro da Allah, da yanda yake tafiya cikin Allah. Abu Dufan yake cewa ataitu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Nazo Annabi sallama, sanda nazo Annabi sallallahu alaihi yana sallah. Yace wallahi wali sadrihi azizun ka azizil mirjali wa huwa yabki. Yace wallahi da na zo wurin sai na ji a cikin ƙirjin manzan Allah ana wani rugugi, kai ka ce rugugin tafasar tukunya, saboda tsoron Allah da tafiya cikin Allah da kallon Allah. Abin ya wuce shi mai abin shi yake ji, ana ji a waje. To ubudiya yaya? Ai abdu ne, abdu ne a wurin Allah, abdu ne a zahirin bauta ɗin ma. To ɗan adam, kai ƙoƙari ka zama abdu a daidai matsayinka, cikakken kai kuma bawa na Allah a daidai mumini. Kana mumini, ya za ka zama abdu? Bai kamata mu wuce wannan wurin ko da dai ishara guda biyu ba mu yi ba. Ya kamata a ce bawa ya yi ƙoƙari ya cika haƙƙin ubudiyya ta Allah daidai gwargwado yadda zai iya. Shi ko wannan cikawar zai zama ne ta abu guda biyu a dunkule. Sai ka bar kullu ma yushgiluka anillahi, duk abin da zai shigar da kai daga barin Allah sai ka bar shi, zaka cika wannan matsayin. Ɗaya. Na biyu, sai an ganka a tsaye akan dukkan abin da yake sunansa ibada. A gaya ka tsaya tsayin da ka yi ta yadda ya kamata ka yi ta. Sallah ne, zikiri ne, ko me a ganka kana yin sa a mafi arka jamalin. Ka bayyana jamala cikin zikiri, ka bayyana jamala cikin sallah. Duk abin da ke na ubudiya, tsaya da haƙƙin bautar Allah yadda ya kamata. Kuma sannan duk abin da zai shagaltar da kai daga barin Allah, ka yi haƙuri ka yage. To a nan za ka samu kanka ka hau matsayin da ya kamata kai na ubudiyya. To kuma tunda abu ne da ba zai yiwu a ce mataki ɗaya ba, wani yanda yake ta ƙoƙarin ya bar duk abin da zai shagaltar da shi daga Allah, ba haka wani yake ba. To a ubudiyar wani kenan yana gaban wani. A wajen wani yanda zai tsaya wajen ibadar ya bata kansa gaba ɗaya, ya bata zuciyarsa gaba ɗaya, ba haka wani zai ba. Ashe a ubudiyar wani na gaban wani. Shi yasa dole wani ba sa'an wani ba ne, sai dai kawai yanda ka ga kanka sai ka ɗau hanya kawai. To Allah ce tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, sai ce liyakuna lil alamina nazira. Liyakuna lil alamina, menene alam? Allah ya saukar da Qur'ani ga manzon Allah dan ya zama mai gargaɗi ga alamina. To alamina tana da manufofi da fasarori da yawa a cikin Alqur'ani.
Yanzu alhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin alamina. To nan ba abin da zaka fitar. Ubangijin, akwai abin da zaka fitar da wanda ba ubangijinsa ba Allah? Alam, abin da ke cewa alam wato dandazon wani jinsi. Yanzu mutane gaba ɗaya sai a ce musu alam ɗaya. Gaba ɗayan kayan ruwa alam ɗaya. Dutsuna alam ne ɗaya. Mala'iku alam ɗaya ne. Aljanu alam ɗaya ne. Haka, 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 tsuntsaye alam ɗinsu ɗaya. To gaba ɗayan aka ce alamina, to dukkanin alam alam ɗin nan an haɗa su a jami'i. To alhamdulillahi rabbil, to Ubangiji ne na kowa da kowa, ba za ka fitar ba. To a nan an ce liyakuna lil alamina nazira, dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan alam. To alamina wannan irin waccan alamina ɗin ce? A'a. A nan domin in ka ce haka kenan an aiko yewa dutse gargaɗi, yewa kifi gargaɗi. An gane? Yewa, yewa, yewa abubuwa da waɗanda su waɗanda ba mukallafai ba ne, Allah bai kallafa musu ibada ba. To me ake nufi da alamina nan? Sai ka ce alam na mutum da alam na aljan. Waɗannan su ne mukallafai. To dan ya zama lil alamina nazira. To wannan alam ɗin da wancan na mutum da na aljan ya zama mai gargaɗi zuwa yaushe? Daga lokacin da aka aiko shi har a lokacin da za a tashi alkiyama, waɗannan alam ɗin alam ɗinsa ne, mai gargaɗinsu ne. To amma annabi fa yana da wata alami nan ba wannan ba. Nan in ka fitar da dutsuna, ka fitar da kifaye, ka fitar da mala'iku, ka fitar da annabawan da suka wuce baya, tunda ba zai musu gargaɗi ba, suna ina? Al'umma da suka wuce baya bai zama mai gargaɗi gare su ba, tunda suna ina? To wannan alami nan ta fidda su, amma akwai alami na wadda Allah ya raba wa manzon Allah, wadda ita baka fidda kowa ba, kowa ma yana ciki. Wacce ce? Wa ma arsalnaka illa rahmatan. To wannan alam din ba wanda ya fita. Wanda ya wuce bai fita ba, wanda yake nan bai fita ba, wanda zai zo bai fita, yana ciki. Me yasa? Saboda rahamaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya dama daga zuwansa, duk wanda yake ya zo a wannan lokacin dole ya ci albarkacin wannan rahama ta Annabi, ya ƙi ko ya so, kafiri ne shi ko mumini ne shi. Wannan ya tabbata sosai da nasosi. To wanda kuma suka zo kafin manzan Allah fa, ta ina rahamaniyar Annabi ta same su? Za su haɗu da ita ranar alkiyama. Ya zama dai rahama gare su. Har annabawa ɗin da aka aiko zai zama shine mai bubuɗin magana tsakanin Allah da su. A ranar alkiyama ba Allah ba zai magana da kowa ba sai ya fara magana da manzan Allah. Sai ya karɓi kowa a wannan fagen, shine ceton kowa da kowa a nan. Sannan a buɗe kuma annabawan Allah masu matsayi a wurin Allah su ta karɓar jama'a su, suma kowa ya karɓi jama'arsa. Amma da ba wanda ya magana. Annabin ne ya faɗa mana haka da kansa a cikin hadisi na Bukhari da Muslim. In Allah ya bayyana a fage na alkiyama, kowa da kowa yana wurin. A lokacin khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ba mai magana, mala'ika ma tsoro yake ji, annabi tsoro yake ji, kowa tsoro yake ji a rannan. Ba shine sai jama'a su tafi wajen annabawa ba, suna ganin tsayuwa ta tsayuwa kuma Allah bai ce komai ba. A tafi wajen annabawa daban-daban, duk wannan hadisi an san shi. To a ƙarshe wa yake buɗe taron? Allah ya magana. To rahmatan lil alamina. To wannan shi daka Allah ya aiko annabi rahama ga dukkan alamina. Amma aiko na gargaɗi da aiko na bishara, wannan an aiko ga wanda suke mukallafai daga lokacinsa ila yawmil qiyamati. To me yasa Allah bai ce liyakuna, ya ce liyakuna lil alamina naziran, ba bashiran a nan, ba bushara, kawai naziran aka ce? Ai saboda abin da aka aiko shi farko ya muƙawama da shi, masu bautar Allah da wani Allah, ko masu bautar wani Allah tsantsa. To da haka waɗannan su nizara ce, gargaɗi ne ya kamata ya fara fuskanta su, babu albishir ɗin ba ya zo daga baya. Shi yasa ce yakuna lil alamina nazira. Na'am.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Allah ya ce allazi, sai ya na'ata kansa da wane ne wancan allazi tabaraka ɗin, Wanda ya tsarkaka a girma, ya tsarkaka a suna, kuma alherinsa ya yawaita. Yace allazi lahu mulku samawati wal ardi, shine wanda mulkin sammai da mulkin ƙasai yake nasa. Ina ƙara faɗa, ina ƙara nanatawa, kada mutum ya ringa zuwa irin wajen wani allazi lahu mulku samawati ɗin nan, ya ringa cewa kawai Allah shine mamallakin sammai da ƙasai ya wuce, saboda ba hakan ake nufi ba. Idan ka kula, babu kusan surar da za ta zo, kowace sura da Allah bai ce lahu mulku samawati ba, bai faɗi cewa yana mulkin sammai da ƙasai ba. To kawai kai ta fassara abu ɗaya, to ba haka yake nufi ba. Abin ya fi guda ɗaya. Kai ta fassara lahu mulku samawati da ma'ana kowace daban, ka gama ba za ka fassare lahu mulku samawati ta Qur'ani da matsayinta ba. To lalle akwai abin da yake so hankali ya koma a kai, a gane mulkin nan nasa fa yanda yake. Yanzu aka ce wane ya mallaki a unguwan nan, sai a ce ba gida mai girma kamar gidan wane, a ce kilomita kaza ne ma. Ko a gari a ce ba gida mai girma kamar gidan wane. Ai wannan arziki ya kai, mulki ya kai, tunda ba kowa ya irin gidansa ba. To in aka ce kuma a Najeriya ba gida kamar wane, shi ma kuma fa kaga ai ya ɗara. To in aka ce kuma lallai shi ne ya mallaki a Afirka wani wuri da babu wanda ya kai shi, to haka haka kai ta tafiya, sai kaga mulkinsa ya fi na kowa kenan, abin da ya mallaka. To a ce kuma yanzu a ce kamar ƙasa Amerika, abin da ta mallaka da girman ƙasarta, a ce ba kamarta. To sai a ce gaba ɗayan duniya wani ya mallaki wani abin da ba abin da ya kai wannan girma, ko gona ce ko me, za ka hango wannan ya isa a mulki. To ƙasa gaba ɗaya, dukkanta gaba ɗaya, abin da ka sani nan su America, su Asia, to Afirka, continent ɗin nan duk gaba ɗayansu in ka haɗa gaba ɗaya, kashi 20 ne na cikin 100 na abin da yake bayan ƙasa. Duk abin da ka sani mai girma na garuruwa manya-manyan ƙasashe a duniya, kashi in ka haɗa su gaba ɗaya, kashi 20 ne cikin 100 na abin da yake bayan ƙasa. Kashi 80 ba su ba ne. Kashi 80 a ruwa, kusan kashi 80 ma duk ruwa ne a duniya. To in ya ce maka mulku samawati, kakka hangi kawai ka hango abubuwa da baka sani ba ma. To in aka ce kuma al'ardi kenan, mulkul ardi kuma Allah shine mafi mulkin sammai gaba ɗaya. To wannan kashi 20 ɗin da ka sani da kashi 80 ɗin na sauran ban ƙasa gaba ɗaya, idan aka jefa shi a cikin rana, domin rana ta linka musu 1,300,000. Ita wannan duniyar da duka kashin da baka sani wanda baka sanin ba na ƙasa, in aka sa shi a cikin rana, to zai fada cikin kashi ɗaya ne tak a cikin 1,300,000. Ita kuma ranar idan ka ɗauke ta gaba ɗayanta, da ita da mu ɗin da muke ciki, da aka jefa a ciki, a cikin tauraro ɗaya a cikin tauraron burjin Aƙarabu, tauraro ɗaya a cikin taurarin burjin Aƙarabu ɗaya, in aka jefa zai ce ga wani space nan mai yawan gaske, ba mu san kin shigo ba. To shi burjin Aƙarabu, wannan tauraron ɗan autansu ne shi kuma. To ina zaka? To in Allah ya ce ma yana ga maka lahu mulku samawati wal ardi, ba so yake kawai ka kalli wannan sama ba, ka kalli kawai ka hararo abubuwa. To kuma duk wannan gaba ɗaya ma ba ilimi ba ne? Ai yanzu yadda nake faɗan nan, wani zai tafi gaba ya ce akwai tauraron gaba da wannan, shi kuma girmansa kaza, ya tafi shi ma a gaba, duk ya yi ilimin wannan a sama, ilimin space akwai. To duk in ka gama wannan, to fala uqsimu bima tubsiruna ne. Allah yana rantsuwa da abin da kuke gani, abin da kuka sani kenan. To akwai ma la tubsiruna kuma. Akwai kwata-kwata abin da shi mai ilimin space din bai san shi ba, bare ma ya faɗe shi. To Allah yana da shi. To in ya ce maka lahu mulku samawati wal ard, kalli Allah da irin wannan sigar mulkin, abin da ka sani da abin da baka sani ba. Sai Allah ya ce walam yattakhiz waladan, kuma bai riƙi ɗa ba. Eh, to me zai sa ya riƙi ɗa? Ai riƙon ɗa da buƙata ce take ja riƙon ɗa, iftiƙari ne. Shi ku Allah bai da buƙata.
Abin da yake sa a riƙi ɗa, sababin duk bai fi guda uku ko huɗu ba. Allah duk bai da su. Ko dai saboda idan ka tsufa ka yi rauni, shi kuma sannan yana da ƙarfi ya taimake ka. To Allah ƙawiyu ne. Ko kuma lokacin da ka gama nema, ka buga Fatakwal, ka buga ina ne, ka buga ina ne, duk inda za ka yi, kayi manajan darakta, ka yi minista, ka yi waye, duk ka gama. In ka tsufa ka yi ritaya, pension ma watakila an kusa cinye shi. Shi kuma ɗanka ka yi ƙoƙari ka cusa shi wani wuri mai ɗan maiƙo sanda kake da wannan kai kawan. To sanda ka zama wannan, shi kuma ba ya taso ba, shi kuma sannan ba ya zama wani abu ba, sai ya taimake ka da dukiyarsa ko. To Allah huwal ganiyu. Me yasa zai riƙi ɗa? Sai ya riƙi ɗa da zai masa wannan. Shi ganiyu ne, shi ke bayarwa. Me ya bukatarsa na ɗa a nan ma? Ko ku a'a, za ka mallaki ɗa ne saboda in ka mutu ya gaje ka, kakka mutu a ba dukiyarka biltiman ba mai gado. To Allah shine mai gadon ku da gadon abin da za ku gada gaba ɗaya. Me yasa sai ya riƙi ɗa da zai gaje shi? Babu. To ina buƙatar riƙe ɗa? To lam yatakhiz walada, Allah bai riƙi ɗa ba dan ba sababin riƙon ɗa ɗin. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma ba shi da abokin tarayya qablahu wala ba'dahu. Kafin Allah a ce eh ai ga wani shi ma Allah ne da aka yi shi, amma ba a yi Allah kafin shi ba, shi ne Allah. Ba'dahu fa, bayan sa fa a zo a ce eh ana ganin ga wani shi ma ya tara suwa kamar irin siga ta Allah, babu Allah ba'dahu. Lam yakun lahu sharikun fil mulki. Da Allah yana da shariki a mulki, a wajen tarayya, yana da abokin tarayya, sai ka zama mai uzuri. Shikenan in aka ce to Allah ya ce ya baka bauta ba, ya ce wallahi ɗayan na bautawa. To babu, lam yakul lahu sharikun fil mulki. In baka bauta masa ba kawai baka yi bauta ba. Wa khalaqa kulla shay'in. Allah na gaya maka siffarsa ne, kuma shi ya halicci kowane abu. Kowane abu da ka gani ba wani abin da yake shi halitta ne daga wani abu. Wannan ne yasa lallai masu science, masu dukufa wajen binciken ko a iya kirkirar wani abu daga babu, to su daina, ba zai yiwu ba. Da shi ne kadai khaliqu kulli shay'in, mahalicin komai. Me halitta? A halitta daga babu shine fa. Nan fa magana take, ba wai ka kirkiri wani abu daga wani abu. Wannan ba shi sa mustashin kura ɗin lokacin da Allah yake kore cewa ba mai halitta sai shi ba, suke ce a to ya aka ce ga Annabi Isa ya ce inni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati at-tayri, ni ba ina halitta tsuntsu ba, Annabi Isa haka ya faɗa, kuma in busa masa rai kuma ya zama tsuntsun, ya zama tsuntsu da izinin Allah. To ba aka ce a to ba ku gane abin da Allah yake nufi da halitta ba. Ai Annabi Isa da me ya halicci shi ɗauri ɗin? Ba taɓon iba ba, taɓon waye? To ai kaga ai ba ya halitta daga babu ba ne. A khuluqukum minan ne dini. To sai wani ya ce a to ko shi ba Allah din ba yana cewa khalaqakum min dinin ba, kaza kaza kaza, khalaqakum min turabin, shi ma daga ƙasa ya turba. Eh, na ji wannan ya bayyana mana cewa yayi dan adam da turbaya. To kuma ita kuma turbayar da me yayi ta? Ita turbaya ita ma makhluqiya ce. To ita daga babu yayi ta. To Allah ne mai halitta daga babu, amma ba shi ba mai halitta daga babu, sai dai ka halitta daga akwai. Caccanja abu kenan wannan, caccanja sunan shi ba halitta ba, ya ka canja daga wannan ya koma wannan. To Allah ce wa khalaqa kulla shay'in, ba kuma halittar komai kawai Allah ya yi ba, qaddarahu taqdira. To a nan abin yake, qaddarahu taqdira, ya gwargwaje. Wallahi yanzu yanda ka zo tsawon nan naka an gwargwaje shi, mita ka kenan, wallahi ba za ka ƙara ba. Ka taso tun kana ta yaro kana ƙara tsawo, kun ga yaran nan girma yake, eh girma yake, da ka zo wurin kaddara hu ta kadira ba za ka ƙara ba wallahi. An kaddare maka mita ka kaza, nauyin ka fa kaza, an tsaya a nan. Gaɓoɓinka an kaddara su ta kadiran, kowane wuri da aka aje abin da aka ajiye nan ne ma'ajiyarsa, nan ya dace da shi. Shi yasa da gwiwa ta ɗan kauce, ta ɗan kauce, sai ta kama ciwo, ta kauce daga inda aka kaddara mata. Komai haka, ido kaddarahu ta kadira, ya kaddara shi ta kadira, ganinsa an kaddara gwargwadon ganin. Baka san yanzu da ɗan adam za a buɗe ganinsa ya ga abubuwa da yawa ba, da ruwan da zaka sha ba za ka iya sha ba, saboda za ka ga abin da yake cikinsa. Akwai abin da baka ganinsa yana cikin ruwan. Ka wani ya mutsi ya mutsi za ga yana yake ce wannan zan sa a cikina, ba zai yiwu ba.
Amma an baka saboda ka ringa sha ɗin kawai. Qaddarahu taqdira. Allah ya kaddara komai yadda yake, ya kaddara mai kyau, ya kaddara mara kyau, ya haka. To khalaqa kulla shay'in, ko bai bar shi haka ba, fa qaddarahu taqdira. To wannan wato gurbi ne da bawa in ya zauna yayi masa daidai, to ba zai bakin ciki ba. Ka samu kaddara, qaddarahu taqdira. Baka samu ba, qaddarahu taqdira. Ka yi winning a shari'a, haka aka kaddara taqdiran. Baka yi winning ba, qaddarahu taqdira. Duk abin da kake akwai kaddarahu taqdira. Da ka ɗauki wannan abokin tafiya, wannan kalmomin da sun zama maka masu baka hutu. To.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Allah ce wattakhazu, waɗannan kafirai, tare da bayanin irin wannan, annabi duk ya bayyana wannan abin da ake faɗa ɗin nan ga kafirai, irin siffofi na Allah da halittarsa ma yake cewa in ka tambaye su waye kaza, la yaquluna Allah, Allah za su ce. To ashe duk an sanar da su Allah, amma tare da haka ittakhadhu min dunihi alihatan, sai suka riƙi abin bauta ba Allah ba. La yakhluquna shay'an, abin da suka riƙa abin bautan nan, la yakhluquna shay'an, ba abin da suke iya halitta. Gunki ba abin da yake halitta. Yo mai ran ma ba abin da ya halitta, bare gunki. Wahum, ai su bayi da gunkin da kowa ma, yakhluquna, halitta su aka yi. Da sun tsaya ma ba abin da za su iya halittar, to da dama dama ya zama su ba halitta ba ne, amma su ne ba za su iya halitta. A wahum yakhluquna, ƙarin ƙarawa, su kansu ababen halitta ne, kera su aka yi. Kaji ɗaya ya ce wala yamlikuna li anfusihim darran, kuma waɗannan da suke bautawa ba ni ba, ba su mallaki cutarwa ba ko cutuwa a karan kansu, ba za su iya cutar da kowa ba, kuma su ba za su iya ije cuta a kansu ba. Idan wani ruwa kwarara ya taho kwarararara, gunki yana nan few zai tafi da shi. Ba zai aka iya to ga Allah a nan, ruwa kuma ya yi can, tafiya zai da shi. Ba zai iya kare kansa daga barin cuta shi gunki in ta zo masa ba. Ba gunguwa gunki ba, ko kai ma, ko mai ran ma, duk abin da ya taho wa bawa, ba abin da ba zai iya, ba gudu kake ba, wani lokaci ka ga halaka sai kuma ka faɗa wa halakar, ashe a nan take. Ba wanda yake iya gujewa wani abin da zai cutar da shi in ba ubangijinsa ba, shi yake kauda bawa daga barin abin da zai cuce shi. To wannan gunkuna da suke bautawa ba za su iya ijewa kansu ainihin cutuwa ba, wala naf'an, haka nan ba za su iya amfanar da kansu ba. Babu wani abin da zai zama in za ka aje gunki a nan, ka aje wani abu a nan mai ɗan kyau haka yana ɗan so ya sha, ba yanda zai taɓa shi, ba su iya amfanarwa ba. To ana gaya wa masu bautar gunki, wanda shi bai iya halitta ba, ba zai iya ba, kuma shi ma halittarsa aka yi, wanda shi ba zai iya kaudawa kansa mummunan abu ba, kuma ba zai iya jawo wa kansa amfani ba, to kai da kake bauta masa, shi bai wa kansa wannan ba, kai me kake nema kuma? Me kake nema? Ba wannan ba, wala yamlikuna mautan, ba su mallaki kashewa ba. Idan an bata musu ya kamata su kashe, ba za su iya kashewa ba. Wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba. Idan an mutu, ka ɗauko gunkin ɗanka wajen gunki, ka zo ka ce gashi Allah ya mutu, ya ta ma da shi. La yamlikuna hayatan, ba su mallaki rayuwa ba. Duk waɗanda kake ganin ana na nunu waɗanda ana a TV, wai wani ya mutu, ya san kame gashi ya mutu sosai, har an likita ya zo ya auna shi ya mutu, an ɗauke shi rabai rabai, an je gaban gunki an aza, an bauta, an bauta, sai gashi yana karkadawa. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Magani aka bashi ya sha, ma tasawurin ma an hakan ne, ya sha yadda ba zai motsi ba, kuma zai ɗau awa kaza. Sanda aka je ana ta yin wannan an timing ɗin, da an gama wannan awan maganin ya ƙare, sai ya motsi. An gane ko makamantan wannan, amma ba zai yiwu ba an mutu a dawo, babu shi, ba mai iya yin wannan, Allah ne kaɗai mai wannan. Wala hayatan wala nushuran, Haka nan babu wanda ya mallaki, su gunki ba su mallaka ba, wani ma bai mallaki tashi ba, a ce an mutu a tashi gaba ɗaya ranar alkiyama, wannan sai Allah ne zai yi shi. To wanda yake wannan shi mamallakin wannan ko ba shine a haƙu da abautawa ba? Wanda ya mallaki shi ya yi halitta, kuma shi ba halittarsa aka yi ba. Wanda ya mallaki idan ka bi shi ya amfanar da kai, in ka ƙi bin sa ya kama ka, ba shi ya kamata a halitta ba, a bautawa ba? Wanda ya mallaki ya kashe, kuma in ya so ya raya, wanda ya mallaki ya tashi jama'a bayan sun mutu duk gaba ɗaya, wannan shine abin bauta da gaskiya. To.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Wa qala alladhina kafaru, waɗannan waɗanda suka kafirta.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Yawa ka cika. Allah ya ce waɗanda suke kafirai sai suka ce wa suka gaya wa Annabi Muhammadu, suka fuskanta da wannan maganar, suka ce in haza, ƙur'anin nan da kake cewa an saukan maka, ai ba komai ba ne illa ifkun, ai ƙarya ce. Iftarahu, ya ƙaga. Waye? Wai shi Annabi Muhammadu, ƙarya ce ya ƙaga. To waɗansu masu magana suke cewa in kunta kazuban fa kun zakuran. Wannan ƙa'ida ce, ko ba can kafin ko kai ma ƙarƙi ba ma dai a san a samu makaryacin, amma sai aka in ka zama mai yawan ƙarya to ka zama mai yawan riƙewa. Ka gani? Saboda yanzu zaka tsuguna ka fesa ta, idan an jima kuma wata magana ta kawo ka kawo warware juna. To in ka zama mai yawan riƙe sai ka tuna, okay, na ce kaza. To kaga in ka tashi wata ƙaryar ba za ka kawo ƙaryar da za ta warware waccan ƙaryar ba, sai dai ka ɗora wata sabuwa. In kunta kazuban fa kun zakuran. In dai kai makaryaci ne to ka zama mai yawan riƙe magana kuma, saboda yanzu nan ta tashi. Eh, an gane? To a waɗannan haka suke ca suka in haza illa ifkun, kawai babu wani ƙur'ani, ƙage ce annabi yayi. To sun manta kuma san cewa ke ta laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Itirafi ne a nan da ƙur'anin. Me yasa wannan ƙur'anin yanda yake da fasaha, sun ji irin kwararar fasaha da balagarsa, wannan ba Annabi Muhammad ya kamata a saukowa da shi ba, wani babba a cikin mu mai girma, mai dukiya, mai kaza, mai kaza, shi ya kamata ƙur'anin nan ya saukowa. To amma na kuma sun ce in hadha illa ifku, kaga ba su riƙe wancan ba, shi yasa suka faɗi wannan. Da aka ce in ka zama makaryaci ka zama mai riƙewa. To sai suka ga cewa a'a, in suka ce shi annabi Muhammadu shi ya ƙargi ƙur'ani, za ta tashi. Ta ina za ta tashi? Saboda ai a cikinsu ya tashi, ga abubuwa daban-daban, sun san yanda tsarinsa yake. Kuma su sai a ce to ku me yasa ba ku iya ƙagar ba? Wato Annabi Muhammadu ya fi ku basira kenan ko? Tunda dukkaninsu ummiyai ne, ba su karatu ba. To shi ya aka ya fi su kenan yayi wannan. Kaga sun gano wannan ko? Sai suka ce to a'anahu alaihi qaumun akharuna. Okay, to ba shi ya kaga shi kadai ba, akwai waɗansu mutane can waɗanda su suna da basira, ba ma Larabawan ba ne, su suka zo suka taimake shi. Shi yasa a can suke cewa qalu asatiru lawwali na katatabaha wa hiya tumla alaihi bukuratan wa asila. Akwai waɗansu waɗanda suke gaya wa annabi da safe da yamma, ya je ya ɗauko na safe don ya riƙe, da yamma ma ya ɗauko na yamma don ya riƙe, ya haɗa ya haɗa ya haɗa, sai ya zama ƙur'ani. Tumla alaihi bukuratan wa asila. Saboda haka shi suka ce wa a'anahu alaihi qaumun akharun, wasu jama'a ne suke taimakonsa, shi yasa ya zama haka. To idan ya zama wasu jama'a sun taimake shi, sai ya zama yanda ya zama, shi alƙur'ani har ya zama yanda ya zama. To da ya gama zama yanda ya zama, me yasa ku da ba ku iya yin wannan ba? Sai aka ba an yi challenge ɗinku an ce to ku zo da irin wannan, kuma ku nemo irin wa'yancan jama'an muna, ba sai ku yi ba? Ya ce daga Allah yake, kun ce ba daga Allah yake ba, shi ya ƙaga, taimaka masa aka ce to shikenan, mataimakan nan su aljanu ne ko aljanu ne ba ku kun san, kuna cewa kun san aljanun ba, ku je ku nemo su mana su taimake ku, ku yi irin abin da yayi.
Ina bai yi ba. Shi sa Allah ce faqad ja'u zulman wa zura, haƙiƙa sun zo da zalunci wa zuran da kuma kiran karme. Bambancin zulmu da zuru da suka fuskanci annabi da shi, zalunci da suka fuskanci manzon Allah da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine da suka kiyarda da shi. Ya gaya musu ni daga Allah nake, kuma kun san tsari na tun ina tun matashi na, kuma in ba ku yadda ba ku zo ku tambayi ku faɗi abin da kuke so in muku wanda zai nuna daga Allah nake, kuma na zo da abin da za ku iya gane daga Allah yake, domin ku masana ne na luga, kun san wannan ba daga ni yake ba. To duk wannan suka ƙi yadda suka ƙaryata shi, shine sun zulma, sun aje abu ba muhallinsa ba, sun ce wa annabi kaza, sun ce masa shi kaza ne, duk wannan shine zulmu. Ka aje abu ba muhallinsa ba shine zulmu. To wazuran kuma sun zo da kiran ƙarya yayin da suka ce ifkun, yayin da suka ce a'anahu alaihi qaumun akharuna. Duk wannan fa Allah ne yake kare annabinsa, ba mu ba annabin ne yake ramawa ba. Qad ja'u zulman wazuran magana ce ta Allah da yake yi akan kare annabinsa. To
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
To kaji magana da muka yi ɗazu kenan. Wa ƙalu suka ce asadirul awwalina, shi alƙur'ani tatsuniyoyi ne irin na farko, irin su Rastam da wane ne ɗin na tarihi da ake dai can can. To irin wa'annan abubuwan to iktatabaha, ya nemi ya harhaɗa su su zama littafi guda. Kuma shi wannan tarihin can mutanen baya da kuma Yahudu da Nasara da kuma waɗanda suka shigo ainihin ƙasashen Larabawa ba Larabawan ba, yana rubuta su ne a wurinsu. Tumla alaihi, ana yi masa shiftar wannan, a gaya masa ɗan wata faƙara yau da safe da yamma a ƙara masa, saboda ya ta maimaitawa don ya riƙe. In ya gama riƙewa sannan ya zubo ya ce ga ƙur'ani daga Allah. Haka suka ce asadirul awwalina taba fahiyatu mun bukuratan wa asila. To na gama mala.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Kul, ga wata amsa nan akan wannan ma Allah bai bari ba. Yace gaya musu ya Rasulullahi, wannan alqur'ani ba kagasa kai ba, ba kuma wani ne ya taimaka maka ba. Anzalahu, ba wanda ya saukar da shi illa anzalahu allazi ya'lamu sirra, wanda ya san asirru abun ɓoye shi ya saukar da shi. To ya za a yi su san wanda ya san abun ɓoyen, bare har kwatancen da za a yi musu su gane? Eh, a wannan lokacin sun riga sun san Allah ya sanar da annabi abubuwan ɓoye da yawa. To wannan wanda ya san sirrin wancan to shine ya saukar da wannan. Shi sa aka ce ya alamu sirra. Ai kaga an arrafa sirri din. To sirri don annabi sallama ya tona sirri da yawa ai wanda aka sanar da shi din. Abubuwa da yawa sun faru lokacin da aka saukar da ainihin alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibun. Sai kafin da Rum din tukun, Paris suka rinjaye Rum a yaƙi. Su ko Farisawa tsantsan mushrikai ne kuma waɗanda ba su da addini ne. Sai suka ci Rum, su kuma Rum ma'abota addini ne, sun yadda da addini na sama. Da haka sai aka ci su da yaƙi. Annabi sai bai ji daɗi ba. Tare da fa da Rum ɗin da Farisan gaba ɗaya suna da haɗin baki akan ba su yadda da annabin ba. Amma annabi na da gira ga waɗannan dai sun yadda akwai Allah, waɗannan ba su yadda akwai Allah ba. Wannan ne ya ba shi gira da rashin jin daɗi. Sai Allah ya ce a alif lam mim gulibatir rum, lalle an rinjaye Rum fi adl ard wa hum, amma su ma min ba'd galabihim sayaglibun, sai sun zo sun yi rinjaye bayan wannan. Yaushe ne? Fi bir isinina, ɗan shekaru ba yawa abun ya zo ya zama haka. Domin allamahu alladhi ya'lamu sirra. Ko yaƙi da aka je, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan za wane zai kwanta ya mutu a yaƙi. In an zo kafin yaƙin aka je fagen da za a je a yaƙin, nan wane zai kwanta ya mutu, Nan Utbatu bin Rabi'a zai mutu, nan Abu Jahal zai kwanta a kashe shi, nan haka haka, duk ya nuna inda za su kwanta. Da aka zo fagen yaƙin, ka duba yaƙi fa, farrun ne wa karrun, wanti ƙalun wa barbo. Yaƙi a kai kora, a dawo, a yi can, a dawo. Amma da aka gama yaƙi, daidai wannan wurin mita ɗaya bai ƙara ba, kowanne yana kwance a inda annabi ya nuna. A nan mutuwar ta zo, a nan aka kashe shi. Ya alamu sirra ya gaya masa. Walidu ɗan Mugira, shi Allah ya sauka da sana sai muhu alal khutu, sai mun masa alama a karan hancinsa kan ya mutu. Da aka zo yaƙi, an yaƙi an gama, yana ciki, sai aka ce aje a duba. Ana duba sai aka ga hancin an keta shi, sai da ya zama ya tafi da wannan alamar. Da haka babu abin da annabi zai faɗa, saboda ya alamu allazi ya alamu sirra fis samawati wal ard ya sanar da shi. To ko shi Abu Lahab, ai shi ya ga wannan, ya ga wannan, su manyan arnan, ya ga wannan a fili. Abu Lahab ƴaƴansa guda biyu maza suna auren ƴaƴa guda biyu mata na ƴaƴan annabi. Tuntuni lokacin da aka zo adawa ta yi ƙarfi, sai Abu Lahab ya ce wa ƴaƴansa, kusa kan masa matansa, ƴaƴansa suka saki ƴaƴan annabi. Bayan sun sake su, ɗaya daga cikin mai auren wannan ƴaƴan rannan ya haɗu da annabi, sai tofa miyau gefen da annabi yake, tofa masa miyau, sirikinsa. Annabi ya kalla, ya kalle shi, sai ya ce, ya kuluka kalbun min kilabillahi, kare daga karnukan Allah shi zai cinye ka. Sai aka zo a gawa babansa Abu Lahab cewa ga abin da annabi ya ce, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zama bai same mu ba. Sai aka yi a duk inda za shi ya haɗa shi da barada na yaƙi da mun a ce ana tare da shi. Allah ya ce, annabi ya ce masa kare daga karnukan Allah ne zai cinye shi, to ku zama masu tsaro dole. In bai dawo bisa zai haka, sai ce kawai magana ce kawai ba. To haka aka yi kuma. Ana nan, ana nan, ana ta gadi. Ranar sun tafi Sham, ga 'yan dokan, ga 'yan gadin, ga komai, an zo an zauna. To an tafi ƙirga wasu abubuwa, ana ƙirga abubuwan sun ba da baya. Daga wani rukuki zaki ya yiwu ya sauka, ya sunkuta, ya ɗauka, ya tafiyarsa, ya cinye shi. Tuni aka zo aka gaya wa Abu Lahab, ya ce, ai na gaya muku, me yasa ba ku sa kula ba? Bayan sannan sai aka gaya wani, aka ce to ai duk da haka magana annabi ta saba, ca yayi kare ne zai kama shi. Sai wani ya ce to da ya ce karen ya yi shiru ko ka ya raba karen da wani abu? Aka ce eh, min kilabillahi, karnuka da karnukan Allah. Ya ce ai karen Allah ai zaki kenan. Dama karen mu ne mu muka sani, amma kilabullahi ai zakuna kenan. To haka babu wani abin da annabi bai faɗa ba na gaibu da Allah ya saukar masa cikin Alƙur'ani, da kuma abin da Allah ya faɗa wanda shi Allah ya sanar da shi ya faɗa, ba abin da bai tabbata ba. To tunda kun san wannan, to allazi ya alamu sirra, wanda ya san wannan sirrori gaba ɗaya, anzalahu, shi ya saukar da wannan Alƙur'ani fi samawati wal ard, innahu kana, haƙiƙa shi Ubangiji bai gushe ba, ya tabbata gafuran, mai gafara ne, rahiman, mai jin ƙai ne. To kaga a nan munasabar ƙarshen wannan ayar, tunda musu suke Ƙur'ani ba na annabi Muhammad ba ne ƙararsa, to ya kamata ya zama cewa gafuru rahimu ta zo, to kamar wasu sunayen ne za su zo na cewa tunda kuka faɗa haka kusan Ubangiji me kaza me kaza ne na kamu. Za ka ce innahu kana gafurar rahima. To za ka kalli abu guda biyu. Na farko dai, ba dan gafara Allah ɗin da ya ajiye ta a irin wannan maganganun naku ba, da rahamarsa ba, da a take zai saukan muku da abu, ku ƙaryata annabinsa, ƙur'aninsa ku ƙaryata. To wallahi ba dan Allah gafuru rahimu ba ne ba, da kun ga yadda za ku yi a take. To amma Allah ya gafarta, ya rahamta, ya jirkinta. Ɗaya kenan. Ko ku a innahu kana gafurar rahima, hakika Ubangiji gafuru ne, rahimu ne. Duk wannan magana da kuka yi yanzu, ku dawo gare ni ku gani, ku tuba ku gani, gafuru rahimu zai karɓe ku. Eh, Allah ba abin da za ka yi masa ka dawo ka ce na tuba bai karɓe ka ba. Ba kuma a shiga tsakanin bawa da Allah a cikin wannan tuban. Shi yasa ake kiran masu wa'azi da su ringa bi a hankali.
Yanzu akwai wani wanda ciki zai zama cewa yana da wata aƙida ko yana da wata magana da ya yi ta, a san da ya yi ta lallai kuskure ce, ba daidai ba ne ba, amma daga baya Allah ya sanar da shi, ya tuba, ya bari, ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi ma. Amma kullum wani sai ya zo sai ya hau mumbari, sai ya zagi wannan akan wannan abin, sai ya aibata shi, sai ya soke shi, sai ya la'ance shi. A sannan kuma ba abin la'ana ba ne. Tunin tun da Allah ne zai ga maka cewa ai rabu da shi, na karɓi tubansa. Ba ka sani ba. Gara ka yi wa'azin da yadda ya kamata. Akwai wata kisa da ake faɗa, ruwaya ta ɓangaren Isra'iliyanci ne dai, amma ai akwai abin da sun tabbata ko wanda bai tabbata ba. An ce Annabi Musa wani lokaci sun fita roƙon ruwa, yana magana da Allah, an fita roƙon ruwa, ai mana ruwa, yana roƙon Allah, sai Allah ya ce ba zan yi ruwa ba, saboda a cikinku akwai wani mai saba mun wani irin sabo da muddin yana cikinku ba zan yi ruwa ba. Shikenan sai Annabi Musa ya waiwaya, sai ya wa'azi, ya ce to ga abin da Allah ya ce, saboda haka a koma da Allah, wanda ya san yana, in an ga masa irin wanda ya san yana sabubbuka kaza kaza, kawai kan baya biyo mu sanda za a sake tahowa. Kafin su bar wurin sai Allah ya magana da Musa, ya ce zan yi ruwan yanzu. Sai Allah ya ce ai bai wanda yake saba ba wanda ya tafi, sai ce eh ya tuba kuma na karɓi tubansa, zan yi ruwa. Sai ce Allah wane ne shi? Sai ce to da ya saba mun kai na gaya ma. Gafuru ne Allah. Tsakanin bawa da shi da Allah ba a shiga tsakani. Haka ka tsaye abin da za ka yi wanda aka ce ka yi ko to kaji to mu je.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Waƙalu, yayin da suka ga sun yi suka ƙur'ani, sun ce ƙage ne, sun ce taimakawa annabi yake yi, sun ce zantuttuka ne na asadirul awwalina, duka abin bai kai ba, lamari bai yi ba, suka bai sauku ba, sai suka ce to mun san yadda za a yi. Waɗanda suke ganin alamar karɓar imani sai suka ce, suke gaya musu wannan, suka ce wai ku ba ku ga wani abu ba da kuke neman ku imani da manzo? Mali hadar rasuli ya kullu ta'am. Idan har annabi annabin ne, me yasa yake cin abinci irin mu? Kaga za su sa musu shubha irin ta shirme. Ko sun taba ganin wani annabi da aka taba yiwa aka ce shi bai ci abincin ba? Suna da labarin an yi annaba a baya. To wanne ne aka ce shi bai ci abincin ba? Bare su ce ai annaba ba sa cin abinci, shi me yasa yake ci? Ai babu wannan shubhar a baya. To me yasa za su kawo ta yanzu? Wayam shi fil aswaqi. To wai ma shikenan, aje ma yana cin abincin irin yadda muke ci haka aka, to me yasa yake zuwa kasuwa yadda muke zuwa kasuwa? Shi da tunda Allah ne mai azurtawa, a gidansa kawai a sako masa kuɗi, ba sai ya je kasuwa ba. Ne magana zuwa kasuwa kuma? Laula unzila ilaihi malakun, menene kuma ya hana ma? To shikenan ma duk ma a bar wannan shubha. Wai suna su kawo wannan jakar ta shubha su kwance. Idan suka ga za a dan samu wani abu, to shikenan a ban ma wannan. To me yasa ba a zaukar da mala'ika ma'ahu tare da shi ba, ya zama idan yayi magana mala'ika ya ce gaskiya yake yi? Ko kuma wani lokaci mala'ika ma shi zai wa'azin, annabi ya yi shiru. Ko in an yi tambayoyi, tunda daga Allah za a shi zai ba da amsa, mala'ika ce to kun ji amsa ku, ba wai shi ba da muna tare da shi a nan. Me ya hana wannan? Fa yakunu ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a sako masa da dukiya bajaja baja, da shi da waɗanda suke bin sa sun huta zuwa nema. To kaga sai mu san cewa eh na Allah ne shi kenan. Suna ganin wai ya zama kamar yadda sarakuna suke zama. Duk sarkin da ya kai ya kawo mai mulki, sai ka ga ba zai yarda a ce bai da kuɗi ba. Sai ka ga yana da ainihin kuɗi, yana da gonaki, yana da abubuwa daban-daban.
Duk wanda ya kai ya kawo haka yake. To so suke annabi ya zama haka. To shi kuma annabi ba wannan ne a gabansa ba. Ya tabbata a cikin hadisi na Imamu Tirmizi da ya rawaito, yake cewa Allah ya bijiran min, ya aiko min da mala'ika tsakanin in zama annabi mai dukiya mai kuɗi ko kuma in zama ba haka ba. Annabi ya ce na zaɓi in zama ba haka ba, in zama in ji yunwa ma yau, gobe in kasa ƙoshi, gobe in ci abinci, gobe gobe ban samu ba. To zaɓinsa ne wannan. Haka ba rujuliya, mazantaka da baɗalantaka ba a kuɗi take mai kuɗi ba, ba a mai ‘ya'ya ba, ba a mai kaza kaza ba, a nan take. Ka zama namiji a babban zuciya yake, zuciya mai yalwa, mai yalwaciya, wadda ilimi ya yalwace ta, a nan girma yake. To irin kwata annabin kenan. Suka ce koko au ya kuna lahu jannatu, ko kuma a ce yana da gona ya kulu minha. Idan ma shi baya son kuɗi, ya ɗauke su ya tasarrufi da kuɗi. To ai kuɗi muhimmat su ne a ci abinci da su. To a ce ga gona da ba mai irinta, ya kulu minha, kawai duk abin da yake so akwai shi a gonar, kawai iba ebo masa a gona, saboda ya zama annabi na Allah. Kawai ai haka. Wa qala zalimuna, azzalimai dai kafirai, Allah ya ce suka ce in tattabi'una, ai ba wanda kuke bi, ku masu bin annabi, ko mu'mine suke gayawa, ba wanda kuke bi illa rajulan mashuran, sai dai wato wani mutum mashuran, ai magaluban fi aqalihi, wanda a hankalinsa an riga an tafi da hankalinsa, kamar wani jinnu ko waɗansu sun mure masa hankali, ba ma shi da tsari cikin abin da yake faɗa, ko kuma kun tashi kuna ta bin sa a haka. Haka haka azzalimai suka faɗa. Za mu ji amsa da Allah zai bayar a gaba.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah ya ce unzur, da wa ake in unzur ɗin? Da annabi ake sallallahu alaihi wasallam, dan a lallashe shi. Aka ce duba ya annabin Allah, kaifa darabu lakal amsala, yaya suke ta buga misali a kanka, suka ce kai mai sihiri ne kai kanka, suka ce kuma a'a kai rajulun masahuran, kai aka yi wa sihirin. Sun ce shi mai sihiri ne, sun ce a sihiri ce shi kuma aka kaji wannan. Sun ce kai suna da tuhuma a hankali naka, sun ce a kai kana da bokanci, sun ce kai kaga ƙur'anin kai, sun ce a wasu ne suka taimaka maka. Darabu lakal amsala, misalai kala-kala suke bugawa su ce kai kaza. To duk canke-canke ne, faballu ba su ci ba. A duk canke-canken da suka yi ba su kamo waye kai ba, ba su canki waye kai ba. Duk a wannan misalan da sun canko su ce rasulullahi, habibullahi, khairu khalqillahi, da sun ci a cikin, da sun kamo tashar. Amma zallu sun bata a misalcansu. Fala yastati'una sabila, ba su da tafarkin da za su hanyar da za su gano ka. Ta farko su yadda kai rasulu ne, a ciki kuma su ta ganin kuma waye kai a ciki, kuma a rasulun ma kai wani iri ne. To da sun yadda sun yi imani, to da sun bi hanya ta farkin da za su gano waye kai. Amma rashin imaninsu ya sa ballu sun bata a misalan da suke yi. Duk abin da suka buga ba kai ba ne. Wane ne kai? Rasulullahi ne.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Tabaraka, ga ta biyun nan ta sake zuwa. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya ɗaukaka irin cikin aikinsa, allazi wannan da in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Suke cewa me? Ko ka zama kaza, ko a baka kuɗi, ko a baka abinci, ko ya ce da Allah ya so a duniya ba a lahira ba. A lahira kan sa ga waye kai sai sun je can, amma a nan duniyar da ya so da ya sa ka khairan min zalika, Ja'ala laka khairan min zalika, da ya sanya maka fiye da duk abin da suke faɗa ma. Su abin da suke cewa wani a ce kanzun aw takunu lahu jannatu kaza kaza, duk waɗannan a ce yana da gona, ya ce ina gonan ma ba su san irin wadda damun so zabi maka ba. Jannatin, da ya sanya maka waɗansu gonaki ba gona ba. Gonar tajri min tahti hal anharu, ba irin gonar da ake ban ruwa ko da ruwan sama ko kuma a ce a masa baye da ainihin a gulbi ta cikin gonar ba. A'a, ta hata ha gonar kaga ga gona inibi da kaza da kaza da kaza a sama, amma ƙasanta kuma ƙorama ne tana shayar da gonar ta ƙasa, ga saman kuma gonar. Ba akwai wannan aljanna ba? Ai akwai ta, yadda kaga haka akwai ta aljanna. Ga kayan ci na marmari, ƙasansu kuma ƙorama ce, kuma samansu wannan ne, kuma su ba su hana ka ga ƙorama ba, ƙorama ba ta hana ka gansu ba. To da an so a duniya ya Rasulullahi hakan za a yi maka gonan ma irin wannan. Wa yaj'al laka qusura, kuma ya sa maka wani irin gini, ai maka manya-manyan benaye na gani a faɗa, kuma a ce naka ne ba mai irinsu. To da an so haka za a yi maka. To ashe abin da suka nema a yi maka ba an ƙi maka ba ne ba dan baka kai a yi maka ba. A'a, ba a so a yi ba ne ba dan ba shi ne a gabanka ba. Abin da yake gabanka gashi nan, kiranka zuwa ga Allah.